Cikin ɗaya daga waɗannan littattafai da muke karantawa a wannan halka, a wannan zawiya, a irin wannan lokaci na tsakanin sallar magariba da sallar isha'i. Ko dai littafin sira wanda yake karantar da mu tarihin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, littafin Nurul Yaqin, ko kuma wannan littafi na hadisai na Annabi alaihi salatu wassalam da za mu tashi a cikin sa a yau na Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadisi Rasuli. Har yanzu dai dangane da masu bibiya na kusa da nesa da wanda za su saurara a nan gaba ma, muna cikin sifili na biyu, za mu tashi kan shafi na 76. Muna cikin kitabu siyami har yanzu, wato kitabi da yake magana akan hukunce-hukuncen azumi. A kausin da za mu tashi a kansa a yau, magana ake yi dangane da tsoho dattijo da ya shekaru da yawa, dangane da hukuncin azuminsa, ya lamarin azuminsa. Haka za mu ji, da kuma magana ita kanta mai ciki wadda cikinta ya tsufa, mai tsohon ciki kenan, da kuma maganar wadda take shayarwa, musamman wanda ɗanta yake da tsotso wanda yake sanya ta cikin galabaita in ta ɗau azumi, kuma ga tsotso a gare ta. Kuma da magana akan shi mara lafiya dangane da azuminsa, wanda rashin lafiya ce wadda ba a tunanin ta warkewa ce, ma'ana tana daga cikin alamun ta dindindin ce, to shari'a ta ba shi mafita. Daman dai shi wanda yake rashin lafiya wanda ana tsammanin za ta warke din ma, shi ma yana da mafita. A lokacin da ba shi da lafiya zai sha azumi, in ya warke ya rama a lissafi, kamar yadda Qur'ani ya faɗa, kuma kana minkum maridan ɗin nan da Allah ya faɗa, au ala safari fa iddatu min ayyamin ukhra ɗin nan da Allah ya faɗa. To wannan dangane da mara lafiya kenan wanda ana tunanin zai warke. Amma a wannan kausi shi abin da yake magana mara lafiyar da ba a tunanin warkewarsa, rashin lafiyar ba ta warkewa ba ce, yaya lamarinsa yake? Duk za mu je a cikin wannan kausi na yau. Za su ci abinci, kuma akwai waɗanda a cikin za su ba da fidiya kamar kafara. A nan an ambace ta fidiya, amma kafara wannan dama da aka ba su ce shine abin da za mu tattauna insha Allah. An ibn Abbasin radiyallahu anhuma qala: wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, hiya rukhsatun li shaykh al-kabir wal mar'ati al-kabira, wa huma yutiqani as-sawma ay yufṭira wa yud'ima makana kulli yawmin miskinan, wal hubla wal murdi'u idza khafata afatarata wa at'amata. Rawahu Abu Dawud. Daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya kare da gare shi, daga manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan aya da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da ita cewa wa alal ladina yutiqunahu, hukunci ga waɗanda suke da ikon yin azumi, amma azumin cikin wahala za su yi, dangane da wata fassara ta wannan aya. Wato wa alal ladina yutiqunahu, sai an yi takadirin bi mashaqqatin, waɗanda suke da ikon yin azumi saboda tsufa, mace ko namiji, ko maganar mai cikin nan da aka yi magana, ko wannan mara lafiya, yutiqunahu takadiran bi mashaqqatin, suna da ikon yin azumin amma da kyar za su kai shi. Ko kuma wa alal ladina la yutiqunahu, ayi takadirin la, hukunci ga wanda ba su da ikon yin azumin ma gaba ɗaya. Fidiyatun, akwai fidiya, shine fidiyatun alal ladzina yutiqunahu bi mashaqqatin alal ladzina la yutiqunahu. Ta'amu miskini, ciyar da miskini za su yi duk ranar da suka ci abinci. Shine a nan ya ce ita wannan aya an shafe ta ne, nusukat bin nisbati bil aqwiyai, an shafe wannan hukuncin aya in an danganta ta ga wanda suke da ƙarfin yin azumi, kama marra fi asali saumi, kamar yadda wannan hukunci ya gabata a cikin hukuncin azumi. Wa amma bin nisbati lid du'afa'i, amma in an danganta wannan aya dangane da raunana, fahiya baqiyatun, ita ayar wanzazziya ce. Ta wata fuska wannan ayar an nusukarta, an shafe ta. Ta wata fuska kuma ga wasu al'ummar mutanen, ita kuma ayar ana yin aiki da ta, ma'amula ce.
Biha. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce innaha laysat bimansukha, wannan aya ba a goge ta ba, ba a shafe ta ba, tana nan tana aiki. Bal hiya fi du'afa'i, bari dai ita aya tana magana dangane da raunana. Wannan ayar akwai maganganu da yawa a kanta. Hiya rukusa, wannan sauƙi ne wanda yake an yi li shekil kabiri, ga tsoho. Wato malaman fiqh suna kiran wannan aishekul harim, tsoho takwarkwasashe muke kiransa da Hausa, da takwarkwasashen tsohon da tsohon nan ai ba a tunanin warkewa, tunda wa man nu'ammiru nunakkisu fil khalqi, Allah ya ce wanda duk muka bashi tsawon rayuwa za mu sunkuyar da shi a halitta, ma'ana za mu dinga jan rayuwarsa ta koma baya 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 baya, nunakkisu fil khalqi afala taqilun, haka Allah ya faɗa. To tsoho kenan, alkabiri ta kwarkwasashe da Hausa, wal mar'atul kabira, da tsohuwa wacce take ta tsufa da yawa, shine adda'i aini, wato adda'imina fi sinni, wanda suke nisa a cikin shekaru. Wa qawluhu, faɗin Allah, mun kuma cikin sharhi, wa kuma yudiqani sawma, su ake nufi wanda za su samu damar yin azumi amma bi mashakkatin, da ainihin wahala sosai, da wahala. Wa qawluhu, faɗin Allah, wa alal ladzina yudiquna, ay bi mashakkatin, kamar yadda muka yi magana lirruwayataini al'atiyataini, dangane da ruwayoyi da za su zo a nan gaba a hadisai guda biyu. Falil mar'ati, ya zama akan mace, warrajuli, da shi namiji, allazaini la yudiqani as-sawma, wanda ba su da damar yin azumi, likibirhi ma, saboda girman su na rayuwa, an yi fidira su ci abinci, wai ma su ciyar an kulle yaumin, kowace rana da suka ci abinci a ranar azumi to su ciyar da mutum ɗaya, mudu ɗaya za su ciyar, mudun nabi, kama alaihil jumhur, kamar yadda gamayyan malamai gamuwarsu take magana akan haka. Aw su sa'in, ko kuma rabin mudun nabi za, rabin sa'i za su bayar, rabin wato sa'i za su bayar. Kaga mudun nabi biyu kenan, shine rabin sa'i, domin mudun nabi huɗu ne yake yin sa'i ɗaya. Ko dai su ciyar da mudu ɗaya a duk lokacin da suka ci abinci a Ramadana, ko kuma mudun nabi biyu za su bayar, shine amsu sa'in min alburri, na daga wato alkama ce, ko kuma kwano guda daga waninsa, a gurin ɓangaren mazhabar Abu Hanifa, kama ta kaddama, kamar yadda ya riga ya gabata, fi kafaratul wuqai, a cikin kafarar wanda ya afkawa wato iyalai wanda aka wajabta masa ciyarwa ɗin nan. Wa hadha al-it'am, wannan ciyarwa, yusamma fidya, a nan an ambace shi fidya, fansa, li'annahu ibtada siyama bihi, domin ya fanshi azumin ne da shi. Wa yusamma kafaratun aidan, ana kiran wannan ciyarwa ma kafara a wani kauli kenan. Wa iza akhrajat ta'ama, idan da tsohon nan ko tsohuwan nan suka fitar da wannan abinci, fala qada'a alaihima, to yanzu babu ramuwa a gare su, domin ba a tunanin warkewarsu. Li hadisi Daru Qutni, saboda hadisin nan na Imam Daru Qutni da Imam al-Hakim, wa sahahahu, kuma Imam Daru Qutni da Imam al-Hakim sun inganta hadisi. Rukhisa, sauƙaƙawa kaɗai aka yi, lil kabiri, ga tsoho, an yi fidira ita abinci, wai bi mai ciyar kulla yawan, kowace rana. Me zai ciyar? Miskinan, zai ciyar da almajiri kawai a fassara kenan, shine miskinin da ake nufi, wanda ba shi da abincin rayuwa. Wala qada alaihi, tsohon da ba a tunanin wato warkewa, saboda tsoha ba warkewa yake ba, haka tsohuwa, haka cutar da ba a tunanin warkewarta, to wala qada alaihi, in ya ciyar din kullum ba za a ce wai zai rama azumi kuma a nan gaba ba. Shine abin da wannan hadisi yake magana, shine wal mar'atul kabira ko kuma yutiqani as-sawma, wanda suke da ikon yin azumi a cikin wahala, an yi fidira su ci abinci, wai bi masu ciyar makana kulle yawmin miskinan.
Kullum miskini ɗaya a madadin kowane azumi. Wal hubla, to haka matar da cikinta ya tsufa, ita ma an kawo ta cikin nan, cikinta ya tsufa, ai ta akwai ranar warkewarta, ranar haihuwarta, to cikin ya tsufa kuma gashi a cikin Ramadana, kaddara cikin tun yana wata 7 ya kai inda ya kai, ko wata 8, ko a cikin wata na taran ma take ake intizarin haihuwarta, ga wahala tana sha. Wal murdi'u, kuma haka nan mai shayarwa, tun a cikin littattafan fiqhu, tun daga cikin littafin Ashmawi, zaka ga hukunce-hukuncen ita mai cikin nan idan ta ji tsoro. Wal murdi'u idza khafat ala ma fi batniha, haka malamin yake faɗa shi mai Ashmawi. Mai ciki idan tana jin tsoron abin da yake cikin ta ya girma, yana sa ta galabaita kafin lokacin shan ruwa, to da ita da mai shayarwa wanda ɗanta shan nono yake, idza khafata, in sun ji tsoron za su galabaita, a fadarata, to su ci abinci, wa at'amata, kuma tasniyatul asma'i ne ana. Qala ta'ala nasqi hatta yusdira ya wa abuna shaykhun qadir wajar min duni mura ta ne tuzudani qala ma ka kuma qala ta'ala ka ta qala ta'ala fahimtu. Yau wannan tasniyatul asma'i ne, shine afadarata, wato idan khafata afadarta, idan sun ji tsoro su biyun nan, ba wai su biyu rak ake nufi ba, kowace da irin yar jam'iyyarta. In za a mai cikin nan da cikin ya tsofa zai dan zai galabata da ita yana ciki, in sun kai su miliyan a duniya ire-iren su, haka mai shayarwa sun kai su miliyan ko biliyan a duniya ire-iren su, amma na ɗauki guda biyu ne don buga misali. Shine a faɗar ta ci abinci wa ɗan mata, amma za su ciyar a kullum. Duba ƙausi ko rakami na uku wanda yake magana akan haka, ya ce falhubla, ita mai ciki a nan, wal murdi'u, da mai shayarwa, idan khafata, idan sun ji tsoro, walau ala auladihima, ko da ɗan da suke shayarwa ne, kama fi riwayatin, kamar yadda zai zo a wata riwaya, a faɗarata, sai su ci abinci, wa alaihi malfidiyatu, to nan za su ciyar kalkabiri, kamar tsohon can da aka yi magana, wala qada'a alaihima. Da wannan mata mai ciki da cikin da ya tsufa, da wannan mata mai shayar da jariri wanda ɗan yake da shan nono da yawa zai gaba da zai galabaitar da ita, su ma a nan wala qada'a alaihima, idan sun ciyar a cikin watan Ramadana ɗin, to ko da watan azumin Ramadana ya wuce babu qada'i a kansu. Amma akwai maganan malamai a yauwa, ai malaman fiqh za su ce ai ba haka aka karanta ba cikin littafin fiqh. To a nan akwai magana a kansu, amma su waɗancan tsofaffi ba babu wata magana a kansu, tunda babu lokacin warkewa. Yawwa, hadisi nan na annabi wanda yake kawo a cikin Jawami'ul Kalimi yana cewa li kulli da'in dawa'un illa da'in wahidin. Haka annabi faɗa a hadisi yayi. Kowace cuta tana da magani banda cuta guda ɗaya. Sai kaga kamar za a ce mutuwa ce cutar, mutuwa ba cuta ba ce, ce wahiyal harimu, ita ce tsufa. Tsufa cuta ce wanda ba a tashi. In dai ka ji tsoho ya tafi 60, 70, 80, in ya isa an tafi 90, ana baya ciwo, kafa ciwo, ka ce Allah kawo sauƙi, to addu'a ce dai. Yawwa, addu'a ce, amma dai haka za a ta gangurawa, ita hakura har dai a tafi inda za a tafi, kuma za a je. To a nan su waɗannan mata a kansu za a yi magana cewa wala ka ba alaihi ma, da mace mai ciki da mai shayarwa, cewa ba ramuwa a kansu, liqauli bin Abbasin, saboda Abdullahi dan Abbas ya faɗa li ummi waladin lahu, ga wata baiwa tasa wadda ta zama ummi walad, ta haifa masa ɗa, to tana da ciki a lokacin kuma hubula wadda tana da ciki, ya ce anti bi manzilatil ladhi la yutiqu, ke kina kan matsayin tsohon nan ko tsohuwan nan wacce ba ta da ikon yin azumi ko ba shi da ikon azumi, fa alaikil fida'u, yanzu fatawar da nake baki ki ba da abinci a cikin Ramadana, wala qada'a, amma ke ba za ki rama ba. Kaga a nan a fatawar Abdullahi dan Abbas, idan mai ciki ta ci abinci a watan Ramadana, ta ciyar a ranar da ta ci abincinta, to ko ta haihu a nan gaba ba za ta rama ba a wannan fatawa. Mai da muka ce akwai akawalai da yawa, amma dai abin da ya fi shuhura a mazhabi, musamman fahimtar Imam Malik ba Imam Madina, za ta rama azumi. Za mu zo kan wannan. A rawahul Bazzar, wannan Magana da aka kawo ta Abdullahi dan Abbas, Imam al-Bazzar ya kawo shi, wasu hawu ya inganta shi, shine wasu hawu Daraqutni, Daraqutni ya inganta shi. To akwai fatawoyi da dama akan wannan, amma a taƙaice saboda karatu ne na wani irin zamani ake ciki, wani wala Allah dan guntun abin zai samu sai saboda yanayi na na'urar zamani. Wato an faɗa wakila an ce alaihi malqabaru, za su rama ailu ubla wal murdi'u, mai cikin nan da ta sha ruwa cikin watan Ramadana saboda cikin ta ya tsufa, mai shayarwan nan da ɗanta ya ƙi karɓar nonon kowa, ai la ya ƙabar gairaha, baya karɓar nonon wata sai na mahaifiyarsa. To wannan ƙala Malikun, Imam Maliku fito da ya tafi a nan, ita alal hamili alqaba'u, mai cikin nan, na fata riƙe wannan fitawa ta Imam Malik. Ita mai ciki, hukuncin da Imam Malik ya tafi a kai, wato za ta rama azumi ne dunal fidiya, ba za ta ciyar da abinci a cikin watan Ramadana ba. A'a, cikinta ya tsufa, za ta sha wahala, to shari'a ta kalle rangwame na abin da yake cikin ma sai an tausaya. Saboda haka idan ta ci abinci a cikin watan Ramadana, ba a lokacin za ta ciyar ba, bayan ta haihu za ta rama azumi. In kaga an ce sai ta ciyar, guri ɗaya za a ɗora mata dokar ta ciyar. Idan ta kira ma watan Ramadana hatta da hala Ramadanun akhar, har sai wani Ramadanan sabo ya zo. To yanzu tun da Ramadana sabo ya zo, watan azumin Ramadanan bana za ta yi. Yanzu ana binta Ramadanan bara. In watan Ramadanan bana ya wuce tun da ta yi, sai ce to ana binki na bara, ai wancan biki ba. To ran da duk kuma ta yi, sai ta haɗa da wannan ciyarwar. An yi punishment ɗinta a shari'ance kenan, an ci tararta kenan. Kaga ta yi azumi kuma ta ciyar saboda ta yi jinkirin rama Ramadana a wani Ramadanan ya zo. Har yanzu bashin Allah yana kanta, za ta yi na bana wancan, na baɗi na bara wancan, ko na bara wancan, wancan yana kanta. A yanda malamai suka yi kaulani cewar idan ta kira mu azumin can da ta sha cikin Ramadana har Ramadanan bana ya zo, aka ɗora mata za ta yi azumi na gaba da ciyarwa, ta kiramawa har wajen shekaru 10 suka wuce, sai ta tuna ne kwatin haihuwar wane na sha azumin watan Ramadana, amma yau gashi nan yaron yana yawo ko ya ma ya aure, amma bata rama ba. To yanzu za a maimaito mata a ce ai ku kin ci bashin Allah, azumi dai kin san yana kanki. Ta ce ta sani. Sai ce to duk kin lissafa shekarun, tun da shekarar ki 10 da azumin, yanzu ran da kika yi azumi mutum 10 za ki ciyar, nan ne mutum ɗaya za ta ce ko mutum 10 kaulani ne a shi ne karatun nan. Yauwa, an gane? Yauwa, to shine Imam Malik abin da ya tafi a kan kenan. Ita mai ciki, kamar da muke magana, ba cewa za ta yi a ciki ba, wato ramawa za ta yi in ta haihu. Amma ita mai shayarwa ba, wa alal murdi, ita mai shayarwa alfidiyatu wal qada. Ita wadda take shayarwa, ɗanta yana wahalar da ita da tsotso. A duk lokacin da ta ci abinci a watan Ramadana, ita biyun za ta ci abinci a watan Ramadana saboda wannan ɗa da take shayarwa, kuma in azumi ya wuce za ta rama. Ina fata an fahimci wannan. Yawwa, ita mai shayarwa shine wa alal murdi'i alfidiyatu wal qada'u, za ta ba da abinci kuma in Ramadanan ya wuce za ta rama azumi. Wallahu a'lam. Domin wato a can da aka ce ita mai ciki, an gane yayi, ramawa kawai za ta yi, ba za ta ciyar ba. Hukunci ɗaya aka bata. To mai shayarwa kuma an bata har doka biyu. Mai shayarwa ita doka biyu aka ɗora mata. In za ta ciyar a ran da ta ci abinci, kuma wata Ramadana ya wuce. Akwai hikimar shari'a nan. Hikimar shari'a a nan, idan hankali ya bi shari'a, don wani lokaci shi hankali yakan fahimci shari'a, wani lokaci kuma baya fahimtar ta, amma taslimi ake yi. To a nan a hankalce, in ka ɗauko wa aƙalu shari'a a nan, Hankali zai ce, to a can an ce ita mai ciki doka ɗaya kawai aka bata. An gane ai, katta ciyar, tarama. Amma mai shayarwa da ɗanta yake wahalar da ita, aka ce ta ci abinci kuma ta ciyar a cikin Ramadana, kuma in Ramadana ya wuce ta rama. An ɗora mata laifuka biyu. To a nan sai a ce ai wannan ɗan, wala Allah in ta zurfafa za ta iya samun matar da za ta iya shayan mata da wannan ɗan. In ta zurfafa bincike za ta iya samun matar da za ta iya shayar da wannan ɗan. Ba lallai sai ita ba. Amma ita waccan da aka ba ta hukunci ɗaya, abu ne a cikinta, wa zai ɗaukar mata nauyin cikin? Akwai wanda yake ɗaukar nauyin cikin wani ne? To shi sa kaga hukuncin ta guda ɗaya ne. Wannan akalu ya gamsu da wannan. Ko ba hankali bai gane ba, dole imani kuma ya biyo baya. Yawa, to wannan shine abin da muke tattaunawa dai a cikin wannan kausi na maganar azumi, wanda an daɗe a cikin wannan kausi ana tattaunawa a ciki. Sai magana mu koma cikin matanin littafin. Wannan hadisi rawahu Abu Dawuda. Abu Dawuda ya rawaito hadisin, wal Bukhari, kuma Imam Bukhari ma ya rawaito shi fi tafsiri, a cikin fassarar waccan aya, wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin, fidyatun ta'am miskin. Wato ya kawo shi a cikin tafsiri. Abinda yasa aka fara takadimin Abu Dawud a nan, a misalahu in aka zo lissafin masu rawaitar hadisi, ana fara sa Imam Bukhari, sannan Imam Muslim. Kaman a nan sai a sa Abu Dawud, a sa Imam Tirmizi, a sa Imam Nasa'i su biyo baya. To amma a nan maimakon a ce rawahul Bukhari wa Abu Dawud, to Abu Dawud ne ya fara samun hadisin nan, shi sa aka kawo Buhari daga baya. Wa lafazuhu, lafazin Imam Bukhari abin da ya kawo a cikin sahihin littafinsa, qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma hiya laysat bimansukha. Waccan aya ba a soke ta ba. Hiya li shaykhil kabiri, dattijo ne ake magana, wal mar'atul kabira, da dattijuwa, la yastati'ani an yasuma, wanda ba su da ikon su yi azumi, fayyuti iman, sai su ciyar, makana kulli yaumin miskinan, shine fayyuti imani miskinan makana kulli yaumin, sai su ciyar da miskini a kowace rana. Wannan hadisin kenan. Sai hadisin gaba, wanda shi ma an karɓe shi daga Abdullahi dan Abbas. Wa anhu fi hadhihi al-aya la yurakhasu fi hadha illa lilladhi la yadiqu siyama aw maridin la yushfa, rawahu an-Nasa'i. Daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya kare yadda gare su, yayi magana dangane da wannan aya, yace la yurakhasu fi hadha, ba sauƙaƙawa ake ba a cikin wannan hukunci. Shine ai al-iftar wal fidya, kuma rakami na huɗu kenan. Al-iftaru, cin abinci da aka ce wancan tsoho ya ko tsohuwa, wal fidya, da ba da fansa, illa lillazi la yuqiqu sawma, sai wanda ba shi da ikon yin azumi, ka shakhsil khabiri, kaman mutum dattijo, aw maridin la yurja shifa'uhu, ko mara lafiyar da ba a sa ran warkewa, bi qawli ahli hibra, da faɗin ma'abota ƙwarewa a ilimi, haka suka yi magana. Aya ba soke ta aka yi ba, tana nan, amma ta tabbata ne akan tsoho wanda ya riga ya yi nisa ko mai rashin lafiyar da ba a sa ran warkewarsa. Illa lillazi la yatiqu siyama aw maridin la yushfa, rawahu an-Nasa'i. Imam an-Nasa'i ya rawaito wannan hadisi. An Abi Qilabata radiyallahu anhu an rajulin qala ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama li hajatin fa idha huwa yataghadda, qala halumma ila al-ghada'i, فقلت إني صائم، قال هلم أخبرك عن الصوم، إن الله وضع عن المسافر نصف الصلاة والصوم ورخص للهبلى والمرضع، رواه أصحاب السنن. Daga ya zo majhuli, ba san shi ba. Idan ka duba ya ce huwa Anas bin Malik min bani Abdullahi bin Ka'ab, shine Anas dan Maliku daga bani Abdullahi.
Mu kuma malaman sun ce an yi shi, mu mun yadda an yi shi. Shi yasa anan shi ma a mai littafin yace huwa Anas bin Malik min bani Abdullahi bin Ka'ab wa laysa Anasan khadiman nabi. Ba Anas ɗin nan namu khadimin annabi. Muna cewa namu ne saboda raddi cikin karatu. Yawa, to wannan shine ar-rajulun din. To ya aka shi wannan Anas? Bala yace ataitun nabiyya sallallahu alaihi wasallama li hajatin, na zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wata buƙata. Kaga bai faɗe ta ba, sai ya sitirta ta. Fa idza huwa yataghadda, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cin abinci da rana, ba da azumi bane. Qala, sai ya ce halumma ilal gada'i, zo mu ci abincin ranan nan. Kaga ba za a ci abincin dare ba, kuma abincin dare sunansa ashawo. Eh, sunansa ashawo. Sai manzo Allah ya ce zo mu ci, shine ta'ala. Wato halumma, in aka ce halumma da larabci tana nufin zo ko kawo, kamar hayya taho, hayya hayya to, ko hayyala to, ko ta'al. To shi manzo Allah ya ce halumma, zo illa gada'i. Kamar da Hausa mu kaga mun are kalmar larabci, idan mutum yana cin abinci ka zo ka same shi, babban abin da zai ce ba bismillah, iyaka a nan zai fara, wai ya ce ka zo ku ci kenan. Amma da kawai zai zo yana cin abinci, kana cin abinci, ka kalli bako ka ce bismillahir rahmanir rahim, to ba bismillah ba ka ce ya zo ba. Yanzu can ka yanke ta din shine ka ce ya zo, amma ka ƙara saba kiransa kai ba. An fahimci zilahin nan ai ko? Yauwa. Shi kuma da za ka ce masa bismillah, sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, sai kai tunanin tilawa ya fara, zai kai fatiha ne. Amma da zai ce alhamdulillah, nan ma ya baka amsa, wai a goshe kake, a goshe yake. To anan sai ya ce zo ka ci abinci, annabi ya kira shi. Fa qultu, sai nace da manzon Allah, inni sa'imu ya rasulullah, ai ni azumi nake. Kala, sai manzon Allah ya ce a'a, halumma, zo dai, ukhbirka, zan baka labari, zan sanar da kai. Wannan ukhbirka din zan sanar da kai ilimin shari'a ne. An saumi, dangane da hukuncin azumi. Inna Allaha wada'a anil musafiri nisfa salati was sauma. Kaga mafhuman hadisin a tafiye suke kenan. Tafiya ce ta kama shi kuma matafiyi yakan yi cin abinci koda da Ramadana ne, mutukar wannan tafiyar ta kai mil 48, ko da dai da zai yi azumin da ya fi, wa anta sumu khairan lakum, Allah ya ce. Amma idan mutum ya ga ba zai ɗauki wato khairiyyar ba in ya ci abinci a cikin tafiya ta mubahi, ba laifi bane. Daga Maulana Shehu Ibrahim, Allah kare da gare shi, ya ce qawaniyal mannani fil asfari wala su mutajin ila al. Ni Allah ya karfafe ni, a koshe nake, bai ko a cikin watan azumi ina tafiya ba sai na sha ruwa ba. Kai ma da ganin jikinsa ka san ai eh to kaji yanda aka annabi ya ce da wannan sahabi, ban baka labari, inna Allah wa ba anil musafiri nisfa salati. Ai shi matafiyi Allah ya yi masa discount din wasu salloli, ya rage masa raka'o'i. Shi matafiyi an masa discount a cikin tafiyarsa. Azahar yayi ta raka'a biyu, la'asar yayi ta raka'a biyu, isha yayi ta raka'a biyu, amma ba a kasarun magariba, ba a kasarun asbahi. Amma waɗancan ana rage su. Wasauma kuma Allah ya rage wa mutum azumi dukkanan, ya ce wasu ba za a ce ne suka so saboda balagar larabci. Ai azumi ba shi da rabi, indai ba azumin yan yara ba wanda ake koya masa azumi, ka san irinsu da sun kai wajen 11, wani ma tun 11 za a ne eh ko ba a ce masa ba zai ɓoye ce ai ruwa ya sha kawai, shi yana ganin kawai ne. To amma azumi ba shi da rabi. Sai manzo Allah ya ce an yafe wa matafiyi azumi, ma'ana an ba shi rangwame, ba yafewa ɗungurungun ba, zai rama. Ya ce ka san haka. Shine abin da ya faɗa, shine ai ta al-ukumuka an hukumi sawmi lil musafiri, inna Allah ta'ala wada'a nisfa salati anil musafiri bi kasr ar-ruba'iyya ila rak'atayn wa wada'a as-sawma anil musafiri bi ibahati al-fitr lahu idza shaqqa alayhi as-sawm. Cewa zan baka labari, ka san cewa Allah ya rage rabin salloli wanda ake wa kasaru a cikin tafiya ta huɗu a yi ta biyuwa, kuma ya sauke masa azumi idan ya fahimci tafiyar azumin zai bashi wahala a ciki. Wara khasa lil hubla, kuma Allah ce wara khasa, kaga fi'ili ne ma'alumi, ai Wala khasallahu lil hubla kenan. Allah ya sauƙaƙa ga wadda take da ciki, wal murdi'i, ga mai shayarwa, shi ma Allah ya yi mata sauƙi. Mun yadda hukuncin da ya zo a baya, me muka karanta? Ai fil iftari idza khafata, idan sun ji tsoro, mutlaqan kai tsaye, wa alaihi malfidiya, za su ciyar ne kamar yadda dai mun faɗi iya fatawar nan ya sake maimaitowa ne. Wala qada li zahira hadhihi nusus, cewa mai cikin nan ko mai shayarwa ba za su rama ba a bisa zahirin hukuncin, amma mun riga mun yi sharhi. Hala wannan wa qala Maliku, Imam Maliku ya faɗa cikin abin da ya faɗa muka yi bayani tuntuni. Idza khafata mutlaqan, idan sun ji tsoro ne kai tsaye, falahumul fitru, sai su ci abinci, wa alal hamilul qada'u duna fidya. Karatu ya gabata. Mai ciki ramuwa ce kawai, ba da fansa ba, ba da kafara ba. Bi khilafil murdi'i, sabanin mai shayarwa, fa alaihal qada'u wal fidya kama marra, kamar yadda karatu ya gabata. Wa qala al Hanafiyya, a ɓangaren mazhabar Abu Hanifa kuwa ta suka yi alaihi malqaba'u, da mai cikin da mai shayarwar za su rama kawai, dunal fidiya, ba sai sun ciyar ba. Kalmaridin ladhi yurja, kaman mara lafiyar da ake sa ran warkewa ne. Kaga a nan ba sai a ce shifa'u ba, yurja wanda ake sauraron warkewa, kawai za su rama ne ba ciyarwa. Wa qala Shafi'iyya, Imamu Shafi'i a mazhabarsa da Hanabila, ɓangaren Ahmad bin Hanbal, mazhabar Ahmad bin Hanbal kuwa cewa da mai cikin can da mai shayarwa, idza khafata alal waladi, idan sun ji tsoron ɗan na cikin ko na wajen, fakar kawai fa alaihi malqada'u, za su rama ne, wal fidyatu, har cewar duk sai sun yi. A wajen wato Shafi'awa da Hanabilawa kenan. Ka dai ji sabanin malamai. Yawa, mun fita muku da fitowar Imam Malik tun a farko, mun ɗauko ta ne mun fitar da ita saboda kai a mazhabar kake. Yawa, saboda haka ya ce li'annahu fidrun, domin ai cin abinci suka yi, urtufika alaihi, wanda a urtufika bihi shakhsani, aka sauƙaƙa wa mutane biyu, ai mutum biyu aka sauƙaƙawa a nan. Wato wannan kulawar shari'a ce, wai ita wannan mata da ɗan cikinta shari'a ta tausaya musu, ko kuma ita wannan mata da ɗan da take shayarwa shari'a ta yi itibari har ɗan ciki take kallo, ballanta na ɗan waje, an sauƙaƙa musu. Wa illa, idan ko ba haka ba, fa alaihi malqaba, in ba haka ba ai wato ramuwa ce kawai. Shi a nan abin da yasa da Imam Shafi da Ahmad bin Hanbal abin da suka tafi a kai cewa da matacce mai shayarwa da matacce mai ciki kowace ta ba da fansa kuma ta rama. Abin da suke kalla, to ai saukin mutum biyu aka yi wa, ita an tausaya mata, shi ma can an tausaya mata, to sai an yi biyu. Wato bashin ya bi har na ciki, shi ne abin da suka kalla. Wallahu alam, haka ya rubuta yi. Allah shi ne masani. Rawahu ashabu sunan, Abu Dawud da Tirmidhi da Imam An-Nasa'i su ake kira ashabu sunan. Sai ina alal haidi wan nufasa'i al-fitr wal qada. Mai haila da wacce ta haihu jinin biki wajibi su ci abinci kuma za su rama. Ita wadda take haila ta ci abinci a cikin watan Ramadana, babu fidiya a kanta, abin da yake kanta ƙaba'in azumi. An gane yayi. Yawa, fidiya ƙada'i ne a kansu mai jinin biki da mai haila. Nan wajibi ne, ba wai rangwame aka yi musu su ci abinci ba a nan, kamar yadda aka yi wa matafiyi rangwame. Shine a nan a misalin shari'a, mace ce da mijinta suna tafiya, tafiyar da ta kai mil 48. An gane ai. Sai shari'a ta ce su ci abinci halal ne a wannan tafiya, amma da za su yi azumin da ya fi. Suna wannan tafiya, tana cin abincinta yana cin abincinsa saboda tafiya suke yi. Sai washe gari mijin yake kai, ni dai azumi na zan yi, dama sauƙaƙa min akai. Ita ma sai ta ce ni ma azumi na zan yi, Saboda an sauƙaƙa mun ne. To in sun yi azumin yafi. Ta ɗau azumin kenan sai haila ta zo mata. To a nan tunda an ce kar ta azumi tana haila, sai ta ɗauko ƙiyasi na cewa da za ta yi azumin da ya fi. To a nan in ta yi azumin haramun ne. Eh, to ai haila take yi. Yanzu hukuncin azuminta ya tashi daga damar da aka bata na matafiya. Yanzu ya koma na an wajabta mata dole ta ci abinci. Matar da take jinin biki ko jinin haila dole ne ta ci abinci, babu wata magana cewa da za ta ci dole, kuma su rama dole. Eh, su ci abinci dole, su rama dole. Ay yajibu alaihim al-fitr li anna sawma la yasihu minhuma, azumi ba zai inganta daga mai haila ko mai nifasi ba, bal wa yahrum, bari ma haramun ne su yi azumi. Eh, shine abin da yake magana, tunda ita shari'a a nan ba wato ta sabawa hankali, ta sabawa hankali a nan, ba za ta kiyasi da wacce magana da muka yi magana a kai ba, wadda muka yi magana. Ya ce fa'inna sharɗahu a taharatu min damil haidi wan nifasi, domin yana daga cikin sharaɗin azumi, sharaɗinsa a sami tsarki daga jinin haila da kuma jinin biki. An Mu'azata radiyallahu anha qalat: sa'altu Aishata fa qultu: ma balul haidi taqdi as-sawma wa la taqdi as-salata? Fa qalat: aharuriyatun anti? Qultu: lastu biharuriyya walakinni as'al. Qalat: كان يصيبنا ذلك فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. Daga Sayyida Mu'aza, sahabiya ce ta zamanin Sayyidul Wujudi, ta zo gurin Ummul Mu'minin Sayyida Aisha, take cewa: sa'altu Aishata, na zo na tambayi Sayyida Aisha, fa qultu, sai nake tambayar ta, nace ga wani abu da yake afkuwa a addini, amma hankalina bai kai fahimtarsa ba, hankalina bai kai fahimtarsa ba. Daman ba a cewa dan me, sai dai mecece hikimar shari'a a ciki. Ga wani abu yana afkuwa, in ji sai da Mu'aza, ban kai ganewa ba, ma balul haibi, me hikimar cewa mataye masu haila takabin sauma, an ce su rama azumi in sun samu tsarki, wala taqdi salata, amma an ce kar su rama sallah? Gashi kuwa kai ka san da azumi da sallah duka suna daga cikin guda biyar ɗin nan, kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai sallah, sai azumi, sai zakka, sai aikin haji. To yau gashi mai haila ko mai nifasi an ce ta sha azumi kuma katte sallah, amma sai aka ce in ta yi tsarki ta rama azumi, amma an yafe mata sallah gaba ɗaya. A yafe musu sallah ake yi. To wannan take tambaya, kuma gara da sai tambaya ko yauwa ta yi tambaya, sai ce wala ta ganin salata, ba ta rama sallah. Faqalat, sai da Aisha take: a haruriyatun anti? Ke kina daga cikin wasu mutane hawarijawa wanda suka je wani gari Harura a suka zauna, suke cewa duk matar da ta sha azumi tana haila ko tana nifasi, ko ta ƙin sallah tana haila ko tana nifasi, to in ta tashi ramawa sai ta rama azumin, kuma har sallan ma dole ta rama. Wasu mutane ne khawarijawa. Wannan yana nuna mana tun zamanin can can din akwai waɗanda suka yi fitar kafa a cikin gurguwar fahimta. Shi za sai da Aisha take: ke daga can kike? In daga can kike, mun san su 'yan tawaye ne, sun fito da wata fatawa ta babu gaira babu dalili, kamar yanzu yadda muke samun irinsu ana zaune lafiya a baya can, in ba a manta ba, da yake damun fito ba ta Allah ba ce, yanzu ba ita. Ba wani dadewa aka yi ba, da yawa wasu na fitowa kai alwala da Coca Cola ko Mirinda ko Pepsi. An gane yayi, ba haka suka faɗa ba? To yanzu ina fitowar nan muka ce a tasaliman jadali, ai mun faɗi wannan, muka ce ba wai kalubalantar ku za a yi ko fitowar ku ta yi ko bace ba tukuna. Masallatan ku ku cika dirrika da Pepsi da Coca Cola, mu ma sai mu tura yara su ɗibo mana ruwan wurin, amma mu sha zami kafin kuɗi ba kwai alwalan mun shanye ruwa. To amma kaga babu.
Ina fatawan masu layya da dokin nan? Eh, duk fata wuce daman fa amma zabadu fa yazhabu jufa'an wa amma ma yanfa'un nasa fa yamkusu fil ard. Aka yi tarjama da su, an ja musu wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha, an kawo lamul istiqaqi, suka ce sam sam. Yanzu ina fatawa take? Babu, dan ba gaskiya bace. To irin wannan ana samun su tun a farkon farko. Kaga sai da Aisha ce take tambayar ta. Kaga anan tina babban abin da mai karatu zai kawo, sai da Aisha tana raye ne ba. Tace ke haruriya ce kika zo ki tambaya saboda mutanenku suna ba da irin wannan gurguwar fatawa, suna cewa su idan mai haila ko mai nifasi ta sha azumi dole ta rama azumi har sallas. Sai kultu, sai ita sai da Mu'aza take da Aisha, lastu bi haruriya, wallahi bana cikin su. Saboda haka idan an samu mutane fitinannu da suke da su'ul adabi a shari'a a janabin manzon Allah, ana cewa daga cikin su kake, kace a'a, ba ruwana da su, kai maza ka fidda kanka. Tace ni ba haruriya bace, walakin ni as'alu, ni dai tambaya nake, tambaya ta ilimi. Kala sai da Aisha tace kana yusibuna zalika, mu ma da kika gani a zamanin annabi, mu matan annabi ne, da mu matansa da matan sahabbai da ƴaƴansa wanda suka kai manzali, yusibuna zalika, wannan abin na al'adun mata yana samu, shine zalika din. An gane ai zalika alhaidu kenan. Wannan halin yana samun mu bayan mun yi tsarki, fa Umaru, sai a umarce mu. Nan kaga ta kashi mu bani limu jahuli, waye yake umartar? Sai na Rasulullah. Fa Umaru bi qada'i sawmi, amma sai a umarce mu da ramuwar azumi, wala nu Umaru bi qada'i salati, amma ba a umartar mu da cewa sai mun rama sallah. Ka duba kausi na biyar mai bibiya, yace ai abin da ake nufi ta ce hal anti haruriya nisbatun ila harura'a, an danganta ta zuwa wani gari harura'a, baladun bi qurbil Kufa, wani gari ne a kusa da Kufa. Ijtama'at fihi al-khawarij, inda khawarijawa suka yi fitar kafa suka je suka tare a gurin awwalan a farko. Wa inna ma nasabarha ilaihim, ta danganta ta ne zuwa gare su, li'annahum yaquluna, domin su a fatawarsu suna faɗa suna cewa bi qada'i sawmi was salati alal haidi, cewa mai haila sai ta rama azumi kuma sai ta rama sallah. Faqalar Mu'adha, sai da Mu'aza ta ce lastu bi haruriya, ni ba haruriya bace, walakin ni astafhum, ina neman fahimta ne anil hukumi akan hukuncin. Faqalat sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha, sai sayyida Aisha Allah kare da gare ta ce kana yusibuna ma'ashar nisaa ala nabi sallallahu alaihi wasallam, mu tattaran matayen manzon Allah da ƴaƴayensa mataye, wannan yana samun su haila wanda ba saboda ainihin biki. Fa ya amuruna nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bi adami sawmi, sai manzon Allah ya ce da mu idan muna haila ko watan mu ta haihu cewa karmi azumi was salati, karmi sallah. Wa ba'da taharati, amma bayan an samu tsarki minhuma daga wannan haila ko nifasi, ya amuruna bi qada'i sawmi, sai manzo Allah ya ce mu rama azumi duna salati, amma ba za mu rama sallah ba, li kasaratiha, saboda ita sallah din ai tana da yawa. Wal mar'atu mashghula, ita ko mace a bar shagaltarwa ce bi auladiha da 'ya'yanta. Shi yasa ita shari'a tana da hikima. In aka ce mace akalla tana yin haila kwana 15, ba shine aka saruha ba. In aka ce a duk wata mace tana yin haila kwana 15, ta samu tsarkin kwana 15 misali, kaga idan ta samu tsarki ai ta dinga yin sallah kenan. Yadda suke da shagalgalun ƴaƴa da mazan da shagalgalun gida, abin zai musu mushakka. Sai Allah ya ce ya yafe musu sallas. Kaga hukuncin shari'a kenan. Kaga hankali ya ji wannan. Amma shi Ramadana a cikin wata 12 wata ɗaya ne. Eh, wala Allah idan ma 15 take na kwanakin haila, kuma yana da wahala ma a samu matar take haila kwana 15 a zarce. Wasu ma wagayatul qillati fil ayyami salasatun tajri ala dawami, wa inna ma hadha fil istibra'i wa iddatil zawjati wal ima'i. Wanda ai yawa, ai mafi karanci ma kwana 3 suke yi, sai hailata ɗaya, wasu tafi biyar, wasu bakwai. To idan aka ce an samu mai 15 a wata, In aka tara mata 15, kafin wasu 15 ɗin ta zo ga Allah ce to an yafe miki sallaki. Shi ko azumi ai sai shekara shekara. Yawa, to shine kaga abin ya fito fili a shine wal mar'atu mashghula bi auladiha, ita mace abin shagaltarwa ce da ƴaƴayenta, wa zawjiha da mijinta, wa baitiha da kuma gidanta, ɗakinta ake nufi. Ka san dai gyare-gyaren yi wa yara wanka, tsarki, shiryawan makaranta, dafa abincin safe, rana, musamman mu a al'adarmu. Yauwa, ba inda ake ɗauko mata masu hidima ba. Yan gane yayi. To kaga an shagaltar da ita cikin wannan da yawa, to sai shari'a ce ta yafe mata. Falau umirat, da an umarce ta bi qada'i salati, da rama sallah, la shaqqa alaiha, da wannan abu ya tsananta da yawa a gare ta. Bi khilafi sawmi, sabanin azumi, fa innahu fil ami marratan, domin shi a shekara sau ɗaya yake zuwa, fala shuku qada'uhu, rama shi ba zai zama yayi kunci ba. Nan kaga hankali ya canki abin da ake so a can ku kenan. Hankali ya canki abin da ake so a can ku kenan. Wa yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Daman da ita shi addini a sauƙi ne. To wannan kenan. Kaga an baiwa sai da Mu'aza wannan amsa kenan. Shine wala nu'muru bi qada'i salati. An Aisha radiyallahu anha qalat: in kanat ihdana latufdiru fi zamani Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, fama taqdiru ala an taqdiyahu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallama hatta ya'ti Sha'ban. Rawahu al-khamsa. Wannan hadisin mazmunin hukunce-hukuncen da ya kawo, idan mutum ya sha azumi saboda rashin lafiya, ko saboda haila in mace ce, ko saboda nifasi, jinin biki, in mace ce, ko saboda tafiya in mace ce ko namiji, in dai akwai dalilin da ya sa mutum ya sha azumi, to bayan Ramadana ba wajibi ba ne sai ka lissafa shi tiryan tiryan. In dai akwai dalilin da ya sa mutum ya sha azumi, an gane? Yawwa, ba wajibi ba ne jerawa, amma afdal wa aula tartibu. Kuma ba wajibi ba ne gaggauta rama shi, amma afdal wa aula wato ta'ajilu. Da mutum bayan Ramadana ya wuce ya yi rashin lafiya ko haila ko nifasi in mace ce, sai zamana har Shawwal ya fita bata rama ba, har Zulqa'ada ya fita bata rama ba, har Zulhijja, kai har Rajab bata rama ba, kaga ta yi jinkiri, ya yi jinkiri, rashin lafiya yayi namiji ne. To Sha'abani yana kamawa ba mutum ya maza ya rama, dan Ramadani ya rufe shi za a dora masa wancan tara kuma. Shine abin da hadisin yake nunawa. Fahimtu? Yawa. Shine sai da Aisha, Allah kare da gare ta, ce in kanat, haƙiƙa in kanat ihdana, ɗayan mu ta kasance, bayan in sharɗiya bace wannan, ɗayan mu daga cikin matayen manzan Allah da na sahabbai sun kasance la tufdiru, sukan sha azumi saboda haila ko makamancin abin da yake haka, fi zamanin Rasulullahi, a zamanin da annabi yake raye. Domin shi daga nan har lahira zamanin annabi ne, saboda shine annabin ƙarshe. Amma ana nufi a nan fi qaidi hayatihi, a zamanin da annabi yake raye. Fama taqdiru, sai ya zamana wannan mata da ta sha azumi bata sami dama an taqdiya huta rama ba ma'a Rasulullahi, tare da annabi yana raye din, hatta ya atiya Sha'aban, har sai Sha'aban ya zo. A musamman in iyaye mata ne namu ne yanzu sun shantake sun kiramawa har sai ga watan azumin kusa da watan sallar tsofaffi, har sai da watan sallar tsofaffi ya zo, ta faɗaka ta ce za ta tashi ta rama, to te maza ta rama ɗin. Amma jinkirin da ta yi ba za a ce ta yi wa Allah laifi ba, saboda ba karyawa ta da gangan ba. Shine abin da karatun yake magana ana. Rawahu mal khamsa. Waɗannan hadisai guda biyu, Imam Bukhari da Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i duka sun rawaci wannan hadisi. Shine fataqdiya fihi ma afadaratu, sai ta rama abin da ta karya a cikin watan Ramadan. Wa fihi, malam ya ce kaga a cikin wannan hadisin akwai hukunci cewa anna qada'a Ramadana, ramuwar watan Ramadana, la yajibu alal fawri, Ba wajibi ba ne a yi shi da gaggawa ba kenan. Bai wajaba a rama da gaggawa ba, bal ala taraki. Bari dai yana ana iya jirkintawa, sai dai yin sa din da gaggawa da kuma jera shi shi yafi. Abu biyu ne bai zama wajibi ba, jera shi da gaggauta shi. Amma da za a jera din da ya fi, da za a gaggauta din da ya fi. To nan ma mu sai mu ce wallahu a'lam. Rawahu Daruqutni, Daruqutni ya rawaita hadisin, wasa Ibn Jawzi, Ibn al-Jawzi ya inganta hadisin. To sai wani kausi kuma, wato wannan kausin yana da faɗi, cewa mutumin da wata Ramadana ya kama yana rashin lafiya, sai ya zamana da ya azumin ba kuma sai ya mutu, shin za a rama masa wannan azumin ko ku ciyarwa za a yi na wannan azumin? Eh, to ya za a yi? To nan akwai akwalai da yawa, kuma lokaci yana kallon mu, amma saboda rayuwa ga takaitacciyar amsa kafin mu zo cikin karatun wanda zai zama ɗanɗano cikin jiran rabo, ɗanɗano jiran rabo. Shi azumin da ake wajabtawa a ramawa mutum, sai wanda mutum ya yi wa Allah bakance, annazaru allazi aujabahu al-mukallafu ala nafsihi, bakancen da baligi ya wajabta wa kansa, to wannan in mutum ya mutu ana rama masa, ana rama masa. Ko kuma azumin da mutum ya sha ɗin, an gane ai, a watan Ramadana saboda rashin lafiya ko hailar, amma har wani Ramadanan ya zo ya rufe, mutum da gangan ya ƙi ramawa, azumin ya shekara, to nan ana ramawa a kamar yadda zai zo a wasu addu'alai, an gane ai. Amma an yi magana cewa idan mutum ba shi da lafiya ne a cikin watan Ramadana kuma ya mutu a cikin Ramadana ɗin, a rama masa? A'a. A ciyar a maimakon azuminsa? Eh, a bisa wani ƙauli. Haka za mu tsaya saboda lokaci yana kallon mu a bisa a wannan ɗanɗano na jiran rabo insha Allah, saboda wannan masalolin ana yawan tambaya a kansu. Fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Yau 29 ga watan Zulhijja, rana ce ta Juma'a ƙarshe a cikin wannan shekara ta 1445 ko? To kaga ba za mu sake samun wata ba sai a 1446. Saboda haka abubuwan da muka yi na laifuka a cikin wannan shekara da ta gaba da take ban kwana, Allah ya yafe mana. Abinda muka yi na aikin lada, Allah ya ninninka mana. Nasarori da muka samu a rayuwa da addini, Allah ya ƙara ninka mana. Matsaloli kuma Allah ya rangwanta, musamman a yanzu da ake cikin tsadar kayan rayuwa na masarufi. Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya rangwanta wa al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a shagalta da addu'a, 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 kamar yadda muke faɗa kullum. Addu'a ko da ba ka yi a yanzu ka yi, ko da ba ka yi yanzu, hali ya zama wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wal ma menene ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum. Allah ya ce ina ruwan wani da wani ba da kun yi addu'a ba. Yanzu Allah ya ga halitta ba ruwansa da ku in ba ku addu'a. Saboda haka a shagalta da addu'a kuma da a kiran sunan Allah, kiran suna, sunayen baiwa. Akwai sunayen baiwa sai irin su almudi, irin su allatifu in an kawo yawon nida'i, irin su alwahabu, irin su alfattahu, an gane yayi, irin su alganiyu, irin su arrazaku. Duk irin waɗannan sunaye na Ubangiji shi ya kamata ka je ka durkusa a gaban malamai su fitan ma da adadin abin da ake yi, mafi ƙarancin lissafi da kuma mafi yawancinsa, sai a samu jalabi da fatahi. Mu muna yi kuma muna ganin cinta ƙwarai da gaske. Alƙaƙar muhammallahu dole sai da addu'a. Ka tashi da daddare, ga dare nan, inna nashi atal layli kai zauna kai istighfari ko baka dariƙa, ballan tana ma kuma da za a nuna ma hanya sak da sai karɓa wuradin kawai ka huta, kai tsindim ka ci gaba da istighfari. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar yusilu samaa alaikum midr wa yumdidukum kaji bi amwali da magana istighfari.
Saboda haka dai ala halin yan uwa, addu'a ta zama dole. Allah ya rubuta mana alfarman manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akwai diwanin wani ɗan uwa da zai yi aure jibi.